Da rana ko da daddare ko a cikin mutane ko shi ɗaya, yana da imani, yana da tabbas Allah yana tare da shi, yana jinsa, yana ganinsa, kuma zai masa hisabi akan dukkan abin da ya yi. Idan aka kulla wannan dangantaka, ruhin mutum ya samu karɓuwa kenan, kuma ya zama ruhi. To yana abu uku kenan. Na huɗu shine sai a nuna masa dangantaka tsakaninsa da waɗansu mutane daki-daki. Dangantakan nan shine ta yadda zai iya zama da jama'a. To a wannan shine za mu ɗauki abin da muke so mai magana a kai a wannan tsarin tarbiyya na huɗu, a koya wa mutum dangantaka tsakaninsa da mutane da yadda zai zauna da su. To mutanen da zai yi mu'amala da su, da yadda zai zauna da su, da yadda zai taimaka musu, da yadda zai kyautata musu, an yi musu matsayi hawa-hawa. Mutane na farko da suka wajaba kowane irin mutum ya kula da su sosai su ne mahaifa, uwa da uba. Uwa da uba a tsari na musulunci suna da matsayin da idan mutum ya bi Allah bai bi su ba, to Allah ba zai karɓe shi ba. Idan mutum ya gode wa Allah bai gode wa uwa da uba ba, Allah ba zai karɓi wannan godiyar ba. Idan ba su yarda da mutum ba, to Allah ba zai yarda da shi ba. To saboda haka su ake fara kulawa a tarbiyya ta musulunci yanda za a kyautata musu. Wajen kyautata wa mahaifa shine yake bambanta mutum da dabba. Dabba duk wanda mutum ya sani, idan ya la'akari da ita, saniya ce, tinkiya ce, godiya ce, taguwa ce, jaka ce, akuya ce, tinkiya ce, dukkaninsu kowace in ta haifi ɗanta, idan aka samu wani tsawon lokaci ta yaye shi, to sun raba hanya, ba shi ba ita, ba ita ba shi. Ba za ta shiga wata matsala ta zo ya taimake ta ba, ba za ta shiga wani garari ya zo ya fitar da ita ba. To sai Ubangiji ya tsara shi mutum dole ya bambanta da waɗannan. Lokacin da yake ƙarami, iyaye sun ba shi gudunmawa, sun taimake shi, sun gina shi, sun narka kansu don shi su gina shi. To idan ƙarfinsa ya kawo, sai aka ce kar ya manta da wannan, shi ma ya ƙoƙari ya taimaka musu, ya kyautata musu, ya musu isani, kada kuma ya kosa da su akan dukkan abin da za su yi masa. Akwai lokacin da wani bawan Allah ya je Maka da mahaifiyarsa, yana ɗauke da ita a kafaɗa, yana ɗawafi da ita, ya gama ɗawafin sai ya ce da Abdullahi ɗan Umar radiyallahu anhuma, wannan mahaifiya ta ce, ni ne nake mata wanka saboda tsofanta, ni nake mata alola, in ta ci abinci ni ne nake ba ta abinci a baki, in ta gama ni ne nake wanke mata jiki da canja mata tufafi, da za a taho maka ma ni ɗauko ta, yanzu ni nake ɗauke da ita, na yi ɗawafi da ita mai komai. Shin a cikin haƙƙin da take da shi a kaina na biya ta? Sai ya ce masa, ai nishi ɗaya da ta yi na naƙudar kama ba ta biya ba, balle duk abin da ta yi maka a rayuwa. Wannan ita ce tarbiyya ta musulunci, yanda za ka iya zama da mutane. To iyaye su ne suke da wannan matsayi na farko. Matsayi na biyu shine zumunta. Zumunci shine mutane da suke da dangantaka da uwa da wanda suke da dangantaka da uba ta hanyar jini. Waɗannan akwai zumunta. Musulunci ya tsora lallai lallai sai an yi dangantaka da su mai ƙarfi ta hanyar kyautatawa, ta hanyar taimako, ta hanyar kara, ta hanyar ganin girman juna da kuma yawan juna rangwame. To ita wannan zumunta a tsari na musulunci ta kasu kashi biyu. Akwai zumunta ta hanyar jini, akwai zumunta ta hanyar auratayya. Kowacensu zumunta ce. To ita wannan zumunta tana da matuƙar muhimmanci wacce ya kamata al'ummar musulmi mu mai da hankali a kanta, mu kula da ita. Na farko, lokacin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gama halittarsa gaba ɗaya, kamar da Annabi alaihi salatu wassalam ya sanar da mu, da ya gama halittarsa sai zumunta ta zumbur ta miƙe ta ce da Ubangiji, haza maqamul a'iz bika min al-qadi'a. Wannan mahallin Ubangiji Na mai neman mafaka ne a gurinka wanda yake gudun a yanke shi. To sai Ubangiji ce da zumunta, kwantar da hankalinki, mai miki alkawari, wanda duk ya sada ki to zan sada shi da rahama, wanda ya yanke shi zan yanke shi daga rahama. Kin yadda? Sai zumunta ta ce na yadda. Sai Allah ya saki kowace halitta ta tafi inda take. Yanzu alkawari ne tsakanin Allah da zumunta, sai ran da ya gama halitta ta ɗauke wannan, ya ɗaukar masa wannan alkawarin. Wanda ya sada zumunci ya shiga aljanna, wanda ya yanke zumunci kuma ya tafi wuta. To saboda haka zumunci yake da matsayi babba. Sannan ita zumunta a tsari, wato ita ce abin da mutum yake samun yawan rai da ita, ita ce abin da mutum yake samun yalwatar arziki da ita. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa wanda duk yake son Allah ya ƙara masa kwanaki, ya masa tsawon rai, ya kuma yalwata arzikinsa, falyasil rahimahu, to ya sada zumuncinsa. Yanda idan aka yi ruwa kai shuka za ta fito, to haka idan kai zumunci za ka yi tsawon rai, haka idan kai zumunci za ka yi arziki. Kuma bayan ka Allah zai ɗora ka, ba zai yanke ta ba, gidanka ba zai zama duk abin da kake kai na alheri sai an samu wanda za su ɗora a kansa mutuƙar kayi zumunci. Sannan zumunta ita ce abin da idan aka tashi alkiyama, aka tsaya a filin alkiyama shekara 50,000, lokacin da maƙogwaron mutane yake kecewa saboda kishirwa, hanta tana tilli tana ƙauri, wanda yake kusa da mai ita yana ji. Kuma Allah ya duris da dukkanin halitta, ba wanda isan me ake so a yi, kuma a rasa wanda za a je a kama a yi masa magana. To a wannan lokaci Allah zai saka manya-manyan malamai gudugun-gudugun duwatsu a wajen ilimi, sai Allah ya haskaka musu su fahimci cewa ai da a duniya annabawa su ne shugabannin da su suka yi mana jagora, su suka nuna mana Allah, ai yau ma suna nan, ne maza mu je gurin su kamar yadda suka yi mana jagora a duniya su yi mana a lahira. Shine za ka gurin Annabi Adamu alaihi salam a ce kai ne uban mutane, ka taimake mu da irin wannan tsayuwa da muke ciki, wanda kowa ma da wuri yake saboda halin da ake ciki a tsayuwar, da a yanke masa hukunci a kai shi wuta kawai ya fi shi masa sauƙi, amma Allah bai yi ba. To aka je Adamu alaihi salam sai ce ba shi da wannan damar, ya faɗi irin hanzarinsa. Sai a tafi gurin Annabi Nuhu alaihi salam, a ce shi ne baban mutane na biyu, shi ne farkon manzo a cikin manzannin Allah alaihi salatu wassalam, shi ma ya yi hanzari ya ce ba zai iya ba. Sannan a tafi gurin Annabi Musa, Annabi Ibrahim alaihi salam, shi ma a kai masa kuka ya faɗi hanzarinsa ya ce ba zai iya ba. A tafi gurin Annabi Musa alaihi salam, shi ma a yi masa kirari a gaya masa wannan kuka, shi ma ya faɗi hanzarinsa ya ce ba zai iya ba. A je gurin Annabi Isa alaihi salam a yi masa kirari a gaya masa wannan kuka, shi ma ya faɗi hanzarinsa ya ce ba zai iya ba. To sannan a tafi gurin khatimul anbiya wal mursalin alaihim afdalus salatu wa atammu taslim, a gaya masa sai ce ana laha, ni ne nake da wannan dama. To shine zai yi sujada yau Allah kirari, sai a ce da shi irfa'ar asaka, daga kanka saltu'uda, roƙi abin da kake so za a baka, wa shafa'atu shaffa, nemi ceton za a baka. Sai ce abin da nake so Ubangiji a saurari wannan halittar, a yi mata hisabi, a sallami kowa ya tafi gidansa. Sai Allah ya ce na yadda. Wannan ita ke kiran ash-shafa'atul kubra. To idan an yi wannan, to daman sai a ɗauko kuma daman jahannama ta riga ta zo ta shiga tsakanin mutane da aljanna. Da aljanna an fito da ita a filin alkiyama ana kallo, sai jahannama ta zo ta shiga tsakani, kamar mutum yana wani guri kogi izo ruwa ya barke ta hana shi shiga cikin gari. To sai Ubangiji ya sa a ɗauko gada sai a ɗora a kan doron jahannama tsakanin filin alkiyama da aljanna. Wannan gadar ita ce siraɗi, ƙarƙashinta zurfi ne, duk abin da iza ne sai ya shekara 70 kafin ya fita daga kafin ya taɓa daɓe. Sannan nisan tafiyar ta kai shekara 45,000 daga wannan gaba zuwa waccan gaba.
To guri ne mai tsananin santsi, mai tsananin kaifi, mai tsananin siriri, sannan kuma ga nisan tafiya, ga kuma rintsi na tarin jama'a, ga kuma duhu ba a ganin tafi. To idan an ajiye wannan siradi, za a ba kowa dama, kowa za a ba shi kamar da masu jirgin sama suke raba boarding pass in za a shiga jirgi, kowa sai an ba shi haske. To a wannan lokacin Allah zai kawo abu guda biyu ya ajiye a bakin siradi, da zumunta da amana. Babu wanda zai samu damar takawa ya wuce sai in an tabbatar yana zumunta a duniya, ya yi zumunta a duniya, kuma an tabbatar ya riƙe amana ta kowace fuska, to sannan zai iya taka siradi ya kama wannan hanyar tasa. To saboda haka zumunta take da matuƙar muhimmanci a gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kuma ya wajabta ta akan bayinsa sai sun yi ta. Idan an yi ta, a samu wannan alheri na shiga aljanna, a samu alheri na duniya na yawan rai, a samu alheri na yalwata arziki, a samu alheri na bayan mutum ta kyau. To don haka sai mu ɗan tattauna kaɗan akan ita zumuntar. Zumunta akwai ta dangin uwa da dangin uba, akwai kuma ta dangin mace ta aure da kuma dangin miji na aure. Waɗannan duk zumunta ce. Dole ne duk wani musulmi ya sada wannan zumuncin. Dangin uwa, komun tsawon dangantakar, ko da ta zama ta tsaya ka jiki, to zumunta ce kuma sai an girmama ta. Shi yasa sai na Umar radiyallahu anhu yake cewa akwai wani ilimi da ake kiransa ilmul ansab, wato ilimin sanin nasaba. Yace ilimi ne da ba shi da amfani, amma sai ta fuska ɗaya, shine ta sanin danginka, yana za ka iya sada zumunci da wannan. Idan an samu wanda yake son nasaba, ya ce wane ai da wane ga yanda suke, wane da wane ga yanda suke, wane da wane ga yanda suke. To duk lokacin da aka gaya maka akwai ta dangantaka ta mahaifinka da wannan, ko nisanta, to ya zama ɗan uwanka na jini, dole sai ka sada zumunci. Ya aka gaya maka tsakanin wane da mahaifiyarka ko tsakanin wance da mahaifiyarka ga yanda suke, zumunta ta zama wajibi akan mutum sai ya sadar da ita ko mun tsawon abu. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam wata rana sahabbai za su tafi yaƙi, za su je Misra, sai ya ce musu, idan kuka je Misra kuka samu mutanen nan, ku kyautata musu, saboda tsakaninmu da su akwai zumunta, akwai sarakuta. An ce zumuntar da Annabi alaihi salam yake nufi shine zumunta Hajara, mahaifiyar Annabi Isma'ila alaihi salam, domin mutuniyar Arish ce, Arish kuma ƙasar Misra ce. Shekaru ne dubbai tun zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam zuwa zamaninsa, amma yana bin diddigin wannan zumuntar, yana cewa duk mutanen Misra sai an kyautata masa, akwai dangantakar zumunci tsakaninsu da Annabi alaihi salam. Sannan sai ya ce akwai sarakuta a tsakaninsu, saboda haka akwai zumunta ta sarakuta, saboda Mariyatul Qibtiyya wacce ta haifi Ibrahim al-Mu'azzam dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutuniyar Misra ce. To saboda haka zumuntar guda biyun nan take wajibi akan musulmi a kula da ita. To ita wannan zumunta wadda aka ce ta ɓangaren uwa da ta ɓangaren uba da ta wajen sarakuta, tana da abu guda ɗaya. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa laysa alwasilu bil mukafi, wato wanda zai yi zumunta ya je a zo, ya yi a yi. Annabi alaihi ce wannan ba mai zumunta ba ne. Sai ce walakin alwasila allazi idza qada adrahimuhu wa salaha. Mai sada zumunci shine wanda sai zumuntar ta yanke sai ya sadar da ita. Idan za a yi abu na ‘yan uwanka so 100, kai za ka, kai kuma haka zo naka ƙwaya ɗaya ba za su zo ba. To kar ka kuskura ka ce ni ma na daina, ko kar ki kuskura ki ce ni ma na daina tun da ba sa zuwa ba zan zo ba. To idan mutum ya wannan, ko mace ko namiji, to ba zumunci yake ba, biki yake yi. In ko biki zai yi, to ya je wani abin can daban, kuma kai ya ambace shi da zumunta.
Biki irin naku na mata, wannan shari'a ta yadda ku yi kayan ku. Idan an zo wanta za ta aurar da ita ko za ta aurar da ɗanta, kin ba ta ₦1000, ki kuma za ki aurar da ɗanki ko ki aurar da ɗanki ko aka yi miki haihuwa, ta kawo 1,500 ta baki, wannan halak ne. Annabi ne alaihi salam aka haramta masa wannan da faɗar Ubangiji subhanahu wata'ala wala tamnun tastakthir, amma sauran mutane suna yi. Amma dangane da sada zumunci, ki je gurin yar uwarki ta ki zuwa, ki je ta ki zuwa, ki je to ni ma wancan na daina zuwa tun da ba ki zuwa. To duk wanda yi wannan, annabi sai ce ba mai zumunta ba ne. Mai zumunta shine wanda zai ta zuwa ba a zuwa amma ba zai damu ba, domin ya san yanda yake yin sallah, haka zumunta take ita ma matsayin sallah. Idan zai daina sallah to sai daina zumunta, in ko ba zai daina sallah ba, ba zai daina zumunta ba. Ba ruwansa da sai ya je an zo, sai dai ya ta zuwa a ki zuwa. In kuma yana zuwa ana zuwa, wannan falillahi alhamdu, daman dai zai ɗauki abin saboda Allah yake yi. Idan mutum ya je gurin ɗan uwansa na zumunci aka ɗaure masa fuska, kar ka damu, je ka. Karka ce in na je wulaƙanta ni suke, ba don su za ka yi ba, domin doka ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala da ita za ka shiga aljanna. Idan ka je, in an hantare ka ko an hantare ki ko an faɗa miki bakar magana, an ce miki mai naci, to kar ki saurari komai, kar ka saurari komai, ka ci gaba, domin ibada kake kamar yin sallah. Tunda ba bakar magana da za a gaya wa musulmi ya daina sallah, haka ba bakar magana za a gaya masa ko wulakanci ya daina zumunta. Sai mutum ya ci gaba da yin wannan, ba zai kula ba. Sannan idan abu ya taso kai ka ɗauka kai, to idan naka ya taso kai a ƙi maka, kar ka sa damu, kai dai ka ci gaba da yi gwargwadon ikonka, abin da Allah ya hore maka ka yi. Saboda ka ita zumunta takan zama ta fuskar ziyara, zumunta ce. Ka je gurin ɗan uwanka a wani lokaci da wani abu ya faru na farin ciki don ka taya shi farin ciki, ko ka je lokacin da wani abu na bakin ciki ya faru don ka taya shi bakin ciki, ka jajanta masa. Kai ma in naka ya tashi su zo maka saboda zumunci. Sannan wani lokacin kurin don ganin lafiyar ɗan uwanka za ka tashi ka je ku gaisa, na zo ne dan na ga lafiyarka, Allah ya tabbatar da alheri, shi kenan Allah ya ba mu ladan wannan abu da muka yi, ba don wani abu kai ba sai don Allah, shi kenan sai kai tafiyarka. Sannan daga cikin sada zumunci akwai shawara. Idan ɗan uwanka yana so zai wani abu, kai kuma kana da ra'ayi, to kana iya tashi ka je ka same shi ka ce na zo mu shawara ta ɗan uwantaka, abu kazan nan da za ka yi ko abu kazan nan da za ki da kaza da kaza da kaza, in an yi kaza an yi kaza za a samu kuskure, in an yi kaza an yi kaza za a samu alheri, sai a yi ta za a samu alheri guda biyu. Na ɗaya za a samu alherin yin shawara, na biyu kuma za a samu alherin sada zumunci akan wannan, don sada zumuncin za a yi. Haka kuma ko ke ko kai, idan wani abu ya taso za ka yi ko za ki, dan uwanka yana wani guri ko dan uwanki yana guri ko ƴar uwarki tana wani guri bata san maganar ba, sai a aika mata ta zo ko ka aika masa ya zo, sai to ga wani abu kaza da nake so zan yi, nake son nemi dan uwa mai shawara irin ta zumunta a yanda za mu samu fita. Wannan ita ma in an yi sada zumunci ne ana samun lada a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala, akan samu albarkar yawan rai, kuma akan samu yalwatar arziki, kuma bayan mutum takan yi kyau, yakan kuma tsallake siraɗi cikin sauƙi. To wannan ita ma ta fuskar shawara kenan. To sai kuma ta fuskar taimako, shi ma a zumunci akwai taimako. Taimakon nan yana zuwa ta fuskoki da dama. Misali, ɗan uwa ko ‘yar uwa suna da ‘ya'ya da yawa, kai kuma kana da yanda za ka yi ko kina da yanda za ki yi, to kakan ɗauki nauyin wani abu daga cikin ‘ya'yan mutum. Ko sallah ta zo, ka yi wa ‘ya'yan ɗan uwanka ko ki wa ‘ya'yan ‘yar uwarki ko ‘ya'yan ɗan uwanki ki musu kayan sallah a hutar da ‘yan uwa. Ko lokacin shayi a biya kuɗi duk a wa ‘ya'yan ‘yan uwa gaba ɗaya shayi.
Duk abin da za a yi musu na abinci na badangarci lokacin da aka sha su, da tufafin da za a yi musu lokacin da za a yi musu wanka, duk za ka iya ɗaukan nauyi ka yi, ko za ki iya ɗaukan nauyi ki yi, wannan sada zumunci ne. Sannan wajen auratayya, idan ɗan uwa ko ‘yar uwa za ta aurar da ‘yarta ko zai aurar da ɗansa, to sai a taimake shi ta wannan fuskar da duk abin da Allah ya hore, mai turman atamfa, mai dungu, mai ɗan kwali, mai kwano, mai ƙwarya, mai faifai, mai ludayin miya, kowa gwargwadon abin da Allah ya hore masa. Domin masu magana suna cewa idan giwa ta kakkarya itatuwa ta kwanta tana baccin gajiya, haka zomo in ya bubbuge ƙananan ciyayi shi ma zai kwanta ya baccin gajiya. Haka abin da Allah ya hore maka kawai shi za ka yi da sunan zumunci. Yan kuɗi ne a wannan lahorin kuma ƙanƙantarsa sai ka yi, shi kenan sai ga ɗan uwa yana jin cewa eh lallai akwai yan uwa tare da shi wanda suke bin Allah subhanahu wata'ala, za a haɗu a rufa masa asiri, ba zai samu tashin hankali ko kararsa ta buɗe ba. Haka idan an masa haihuwa ana iya taimakawa ta kowace fuska, mai yaji, mai zuma, mai sukari, mai kauri, mai itace, mai gero, mai dawa, mai rago, duk abin da kowa zai iya sai a taimaka. Wannan zumunci ne wanda na san a wannan ƙasa tamu, a wannan gari namu, kafin wayewa irin ta bature, ta wayan wani kiki, ta wayewa ta rashin yadda da ranar lahira ta riga ta shige mu, mu kamu da wannan dafi, da ba haka muke ba. Idan ɗan uwa zai aurar da ɗansa, idan dangi suka dinga kawo kayan gudunmawa, sai an haɗa kayan lefe, an haɗa duk abin da ake so, kuma watakila abin da za a iya kaiwa gidan auren rabi ko fiye da rabi sai ya ragu saboda yadda mutane suke zumunci. Haka idan ya mace za a aurar, kowa zai kawo tasa gudunmawar, sai an kai masa kayan rankaf har an yi rara an ajiye don bayan da za a yi da su, saboda kowa zai ba da iya gwargwadon abin da zai iya. Idan akwai babba a cikin dangi, mace za ta ɗora wa kowane, kai wana za a yi bikin wance ko 'yar gidan wance ko ɗan gidan wane, ke wance za a yi bikin ɗan gidan wane ko gidan wance, kowanne ya kawo abin da Allah ya hore masa, sai wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo, sai a haɗa, sai a ce ga gudunmawar gidan su wane, ga gudunmawar gidan su wance, ga shi, sai ga an haɗa, ɗan uwa ya fita daga cikin matsala, rayu abin salami lafiya. Wannan haka musulunci ya tsara don musulmi su zama hankalinsu a kwance, ba sa cikin ƙanakayi, ba sa cikin damuwa ta rayuwa, ba sa cikin yaya za su iya a cikin rayuwarsu. Wannan shi ya ka ɗora a yi. Sannan idan haihuwa aka yi, shi ma haka za ka ga mutane suna yi, a ta taimako, a ta kawo wannan, a ta kawo wannan, ana da gobe suna, masu kawo algaragis, masu kawo gurasa suna ta yi, masu kawo burodi. Sannan da safe masu yin tuwo na laushi su kawo tuwon shinkafa duk gaya, waɗansu kuma yan uwan miyar kawai za su ta yi wa su kawo. Idan ka tashi da safe ba ka da ƙarfan fana, to kararka ba za ta buɗe ba, abinci sai an ci an bari, an tafi da shi an kai gidan makota, waɗansu ma sun tafi da shi ba tare da an ce wato an ji wani abu ba. Wannan shi musulunci ya tsara a shi mutan ƙasan nan suke yi da, amma yanzu saboda dafin bature ya shiga jama'a, kowa ya watsar. Idan aka yi wa ɗan uwa haihuwa sai dai ya tafa fituka, shiga ifita, shiga ifita, ici bashi, wani ma sai dai zakara ya bashi sa'a ya tsallake ya bar gari don ba zai iya yin komai ba. Idan aure ya taso na ƴar mutum ko na ɗansa, a ƙarshe sai dai in yana da wani fegi ya sa shi a kasuwa ya sayar, ko yana da wata gona ya sa kasuwa ya sayar, ko yana da wata kadara ya sa a kasuwa ya sayar, domin ƴan uwa kowa ya riƙe hannunsa, ba ruwansa, wai shi kawai abin ta shafa. To wannan ya saba wa ka'ida ta shari'a. Sannan mutum yana da 'ya'ya suka isa shayi, idan yana cikin talauci sai ga ba ruwan kowa da shi. Ko ƴar mutum ta isa aure ba shi da yadda zai, yana da ƴan uwa masu kuɗi, sai su dinga masa dariya su ce dan ba shi da shi ne ba wanda zai iya yi. Saboda haka ya zama abin a zauna a yi hira, a yi munna, a yi dariya, a zagi ɗan uwa saboda wai ba shi da shi, kamar cewa shi talaucin nan shi ya ɗora wa kansa.
To saboda haka nake jan hankalinmu, wannan yana daga cikin tsari na zumunta. Haka kuma idan bashi ya faɗa wa ɗan uwa, to ɗan uwansa na zumunta su ya kamata su taru su taimaka su biya masa, ko da ta hanyar karo-karo. Ina akwai mai ƙarfi kawai sai ya biya masa duk abin da yake kansa na bashi. In jari ne bashi da shi sai ya ɗauka ya bashi, ce je ka, ka je ka yi. Wato Talha ibn Ubaidillah radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin goman da aka yi albishir da aljanna, mutum ne mai zumunci, Allah ya hore masa dukiya. Duk lokacin da ta taru sai ya dinga kuka, sai ce da matarsa, ni ba na son tarin dukiyar nan. Sai da suka mai gida ka rabu da ita ma. Sai ce to wanci da wanci da wanci da wance da wane da wane da wane, yan uwana suna da 'ya'ya, ba su ne za su yi ajiya, zo da 'ya'yan duk a aurar da su. Sai ya aurar da wane da wane da wane abinci ko wanda suke da bashi, in an gaya masa ibiya, in ya gama kuɗin ba su kare ba sai ya fito ƙofar gida, duk wanda ya gani da tsaya bashi sai kuɗin sun kare kam, sai ce da matar alhamdulillah yanzu hankali na kwanta. Kafin wata ɗaya zuwa biyu sai kuɗi su ƙara taruwa. Haka yake ta yi har ya ƙare da wasu. Da yana daga cikin goma wanda aka albishir da aljanna tun suna tafiya a doron ƙasa. To wannan zumunta ce, ka biya wa ɗan uwanka bashin da yake kansa, ka ɗora shi a inda ka ga cewa ya samu karaya. Sannan kuma idan za ka yi kyauta ko za ka yi sadaka, shi ma yana da kyau ka kula da ‘yan uwanka tukunna, kar mutum ya zama inuwar giginya na nesa ka sha sanyi. Wani ma yanzu ya zama yake inuwar kadarko, dan yanzu ma mun wuce inuwar giginya, inuwar kadarko muke zama, ba ma mai amfana da mu gaba ɗaya. Yanzu idan za ka tafi Wudil, ka je ka hau kan gada, ita ce da Hausa ke ta kadarko. In ka je ka hau kan gada Wudil, ai ƙarƙashin gada za ka ga inuwa nan, amma ruwa ne, ba wanda zai shiga ƙarƙashin wannan inuwar gadar isha iska. Saboda haka shine inuwar kadarko kenan, ba mai amfana da shi. To yanzu mafi yawa mutane musulmi mun dawo irin wannan. To saboda haka sai ga mutum yana da arziki, yan uwa suna cikin talauci, suna cikin bashi, suna cikin halin kanakayi, sai ya je ya samu duniya ya dinga wato hudawa kadangaren duniya kunne, yana sa musu dan kunnen gwal, ana zuga shi, amma ga yan wasa cikin wani hali. Sai ga mutum yana da hali da komai a gidansu na asali inda yan uwansa suke a wargaje a lalace. Idan aka yi rasuwa ko wani baba daga cikin iyayensu ya rasu, sai a ce ba za a yi zaman makokin a gidansa na asali ba, sai dai a je a gidansa da ya kankare, saboda gudun kar a ji kunya, a za a ce nan ne mahaifar ne. To ba a san haka, amma ba za kuma a taimaka a fidda su daga cikin matsalar da suke ciki ba. To zumunci ne a musulunci, in za ka yi kyauta ka fara wa 'yan uwanka, in za ka yi sadaka ka fara wa 'yan uwanka, saboda abu guda biyu Allah zai maka, zai baka ladan sadaka, zai baka ladan sada zumunci. Akwai lokacin da Ubangiji ya saukar da aya a cikin Alqur'ani, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Ba za ku samu ladan nagarta da bin Allah ba sai kun ciyar daga cikin dukiyar da kuka fi so. Sai Abu Talhatal Ansari radiyallahu anhu, wanda duk faɗin Madina ba mai arzikin dabino irin nasa, sai ya ce wannan ayar da na ji zan yi aiki da ita. Sai ya tashi sai ya ce ya Rasulullahi, ina da gona ana kiranta Bairaha, wanda wannan gonar kyakkyawar gona ce, ba gona kamar ta a Madina, sannan tana da idon ruwa mai daɗi, wanda Madina gari ne wanda ruwansu na zarfi ne, to amma ita gonarsa ruwan daɗi ne, Annabi alaihi salam ruwan gonar ake kai masa yake sha. Sai ya ce wannan gonar ka cokan ya Rasulullahi, ga tana ka maka, ka nuna min inda zan saka ta, zan ba da ita saboda Allah. Sai Annabi alaihi salam ya ce da shi bakhin bakhin, zalika malun rabihun, abun al'ajabi, abun al'ajabi, wannan dukiyar taka mai riba ce. Sai ce na ji abin da ka faɗa, ɗauki gonar ka raba wa ‘yan uwanka na zumunta, sai Allah ya baka ladan sadaka da ladan sada zumunci. Kaga hatta sadakar sai Annabi nuna masa wannan. In ka je ka yi wa wani bare sadaka, sadaka ce kurin. In ka ba ɗan uwanka na jini sadaka, sadaka ce da sada zumunci. Haka kuma mata Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, ita ma za ta radiyallahu anhu ma, ita ma tana da dukiya. Shi wala dan Mas'ud talaka ne, Tana so za ta fidda kuɗi masu yawa ta sadaka, sai ta je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce Rasulullahi, ga dukiya zan ba da ita sadaka, amma ga Allah dan Mas'ud mijina matalauci ne. Sai ce ki ba mijinki, Allah zai baki lada bi sadakatun wasilatun, akwai ladan sadaka akwai kuma ladan sada zumunci, haka Allah zai baki. Sannan akwai Maimunatu bintul Haris, uwar mu'minai, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana ta yanta baiwarta, Annabi alaihi salam baya ɗakin ta, sai ta yanta baiwa bai sani ba. Da ya shigo ɗakin ta sai ta ce ya Rasulullahi, baka sani ba, kafin ka shigo ɗakin nan na yanta baiwata. Sai Annabi ya ce a fa'alti, haka kika yi? Ta ce yi. Sai ai da kin gaya mu da ba zan baki ki haka ba, da sai in ce da ke ba da ita ga dangin mahaifiyarki, sai Ubangiji nan ka miki abun fiye da wancan. To wannan na kawo shi ne don mu fahimci yadda ake zumunci da abin da ake so a taimaka. Za ka taimaka ta hanyar kuɗi, za ka taimaka ta hanyar shawara, za ka taimaka ta hanyar zuwa da jikinka da ba da gudunmawarka ta kowace irin fuska wacce za ka iya. Yanda kai wa ‘yan uwanka na jini haka haka za ka yi wa ‘yan uwan matarka, haka kuma matar mutum za ta yi wa ‘yan uwan mijinta. Wannan shine zumunci ta waɗannan fuskoki guda biyu. To sai illa wacce take cikin yanke zumunci. Yanke zumunci abu ne mai illa. Illarsa shine wanda duk yanke zumunci to Allah zai masa gajeren kwana, sannan kuma zai yanke bayansa, sannan kuma zai kuntata arzikinsa, kuma gobe alkiyama ba zai shiga aljanna ba. Wannan shine illar yanke zumunci. To ina zaton za ku yarda da ni idan na ba mu wani misali wanda ya shafe mu mu a nan, ba wai sai ka ɗauko littafi ka buɗa ba. A kankin kanmu idan muka kalli abin da yake samun mu yanzu, za mu gane muna da bambanci da mu da iyayenmu da kuma kakanninmu. Domin shekarun da suka wuce, iyayenmu da kakanninmu mutane ne masu zumunci. Duk abin da za su yi da ɗan uwa suke, wanda in wani abu ya taso ko aure ko menene, dangi wanda suka isa ko ji suka yi wane yana neman gidan wane, sai wata daga cikin dangi kawai ta aiko dan ta isa ta ce ban yadda a yi ba saboda illa kaza, maganar an batta kenan. Haihuwan nan aka yi ran shan kauri, ba wanda ya sai zai taba kaurin araba sai ɗaya daga cikin dangin uba ko yarsa ta zo ita ce za ta rarraba a kai wannan a fidda na suwana na suwana na suwana na suwane, haka za a yi. Ana ganin girman zumunta. Kuma ɗa idan mutum ya haifa ɗansa, ɗan uwansa ko wansa ko ƙaninsa ya haifa ɗa, to shi a gurinsa ɗan ɗan uwan nan nasa shi ne ɗansa, ba ɗan da ya haifa ba. Ko ta mace da ɗanta da ta haifa da ɗan ɗan uwanta ko ɗan ƴar uwarta, to ɗan ɗan uwanta ko ɗan ƴar uwarta shi ne ifi mata a gurinta. Za ta tana ta ɗana na tashin alkiyama. Saboda haka idan suka ƙulla zumunta suka yi aure, suka ɗau ɗan wane da ɗan wance aka ba da aure, to idan aka yi auren nan shi uban ɗan da ya haifa ɗan, kuma yadda aka ba ɗan nasa ‘yar ɗan uwansa ce ko ‘yar uwarsa ce, to shi a gurinsa wanda ya haifa ɗan wannan amaryar ita ce ‘yarsa. Ita kuma uwar amarya a gurinta angon nan shi ne ɗanta. Saboda idan wani abu ya faru, ita ‘yar tana nema ta gasa wannan mijin, uwarta ta haife ta za ta zo ta ƙare mata tanaji ce ba ta yadda ba, ranar tashin alkiyama za ki tanaji kunya gaban Allah ba, ban yadda ba. Shi ma kuma uban ɗan in ya ga ɗan yana nema ya hadda ƴar, shi zai ce ci mutuncin sai ɓatar masa, ce ban yadda ba, ƴa ta ce ta tashin alkiyama ban yadda kai mata ka ba, za ka sa ci kunyar Allah gobe kiyama. To haka idan suka yi aure sai a shekara 70 inda rai auren yana nan. Amma yanzu da aka daina zumunci, idan aka yi aka yi karangahuma, Aka ce a haɗa zumunta, aka ɗauko ɗanwa da ɗan ƙani da ƴar ƙani ko ɗanwa da ƴar ƙanwa aka haɗa su suka yi aure, da rigima ta taso, yadda uwar da ta haifi ƴar to tana bayan ƴarta, uwar da ta haifi ɗan tana bayan ɗanta, shi kenan sai a ɓata, a yi zage-zage, a ci mutunci, a yanke zumunta, a daina magana da juna. To sai da haka abubuwa suka lalace a yanzu. Sannan da idan za a yi shayi a gida ɗaya sai ga an sha yaro 20 ko fiye da haka, mutum ɗaya sai ce duk a musu, ki biya kuɗin nan, duk abin da za a yi musu, nama da za a dafa musu, kaji da za a yanka musu, da duk abin da za a yi musu na jin daɗi, mutum ɗaya zai ɗauki nauyin wannan abin saboda zumunta a yi. In suka zo fita shi zai ɗinka musu tufafi duk gabaki ɗaya a sallame su. Idan aka yi haihuwa sai ka tarar wani bai san kauri ba, bai san ragon suna ba ma, saboda akwai suwana suwana ga baki ɗaya su suke yi, shi kuma sai a tsora shi akan shi ma ya taimaka wa ɗansa a koya masa wannan. Yayin da suka yi wannan abin sai Allah ya dinga yalwata arzikinsu, sai suka wayi gari arzikinsu ya zama arziki a buɗe, ba sa kana kai. Sai ka tarar mutum ɗaya a gidansa ana samun sama da mutum 100 wanda suke cin abinci ko baya jin komai a ransa, yana iya ɗaukan wannan nauyin. Sai ka tarar mutum ɗaya a ɗan jarin da yake da shi Allah ya sa masa albarka, sai ka tarar ya aurar da kamar mutum 100, da wannan mutum 100 ɗin kuma duk wanda aka yi haihuwa shine da hidimar haihuwar har ai suna. To Allah ya ba su wannan arziki ne ya motsa musu suka sami yalwa, ba sa kukan yunwa, ba sa kukan talauci, ba sa kukan fatara, ba sa kukan rashin tufafi, ba sa kukan matsuguni. Allah ya hore musu. Za ka gama mutum ana cewa da shi a zo a yi jifa, duk inda dutse ya tsaya ya filin da hukuma ta baka kenan, mutum yana kin yadda. Don an ce hatta a fagen nan akwai wanda suke jifa, idan za a baka fili sai an yi jifa, sai ka je ka kawo ɗan kuɗi ka ba mai jifan, ka ce da Allah in za ka jifa kakka ta karkare ka jifa da ƙarfi don kai ya nisa a bani katon fili. Kaga arziki ne ya jawo suka yi haka. Sai kai kake gudu, amma yanzu kowane gida ka duba ka gani da ka san kwalin sukari haka yake, saboda Allah ya kuntata rayuwar mu, ba arziki a ciki. Ko ina kamar gidan kurege, gud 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 gud, kanana kanana kanana, kuma abin yayi yawa har an waye gari ana ce da gida kafa aure. Za a ɗaura aure a yi wata 6 ana neman ɗakin haya ba a samu ba. To rashin arziki ne duk da kuntata ta same mu saboda zumunci da muka riga muka watsar. Sannan abu na biyu da Allah ya musu saboda wannan zumuncin ne ya musu tsawon rai. Za ka tarar mutum ya haihu sai ya aurar da ɗansa namiji, ɗansa namiji shi ma ya haihu, ya ga jikan kansa, wani ma jikan shi ma ya haihu kafin ya mutu. Sai da haga ba shi da takaicin 'ya'ya, baya takaicin zai mutu ya bar 'ya'yansa cikin wahala, ya za a tarbiyyance su, ba zai riƙe su, ba shi da wannan. To kaga arziki ne ya jawo haka. Kuma sannan ba shi da takaici na aure, idan ya faɗi ya mutu, matansa duk sun mutu aure. Kishin da yake cikin zuciyar namiji wanda za a zo gobe kiyama a rasa wa za ta aura, shi ko wanda ya aure shi daga bayansa, ba shi da wannan. Amma yanzu da muka daina zumunci duk sai Allah ya takaita wannan. Sai ka tarar mace tana da 'ya'ya 10, 9, duk kowannensu ba na babu ne, amma uban ya faɗi ya mutu. Yanzu duk mafi yawa halin da ake ciki kenan. Abin da ya ja wannan ƙarancin zumunci shi yasa ba a da dogon kwana ake mutuwa, ake barin ƙananan 'ya'ya ba su riga sun kai munzulin mutane ba. To saboda haka ko ba a je lahira ba, idan mutum ya auna zai ga iyayenmu daga kanin mu sun fi mu arziki, don sun fi mu tsawon rai, sun fi mu samun biyan buƙatar su ta rayuwa. Da mu ma za mu dawo mu irin yadda suke, to Allah madaukin sarki mu ma haka zai mana wannan rufin asirin, ya mana lutufi, ya rufe asirin, ya tsaye taron mu, ya buɗe mana asiri mu fitar da cikin wannan irin kangi da muke ciki yanzu. To sannan aljanna ba fa za a shige ta ba mutuƙar ana yanke zumunci. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ta la yadkhulul jannata qati'un, ya yanke zumunta ba zai shiga aljanna ba, sai dai in ya daina wannan abun ya tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ita zumunta idan ana yanke ta, duk abin da ake na alheri.
Idan rahama Allah tana sauka, idan mai yanke zumunta ya zo gurin, sai Allah ya ɗauke albarkar da rahamar kamar da yake ɗauke ruwan sama. Wata rana ana zaune a masallacin Annabi alaihi salatu wassalam, sai suna Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce da wanda suke zaune almajiransa, idan akwai mai yanke zumunta a nan ya tashi ya fita. Sai wani bawan Allah ya tashi, bai tsaya ko ina ba sai wajen wata ƴar uwar babansa. Tana ganin su tace, wane yau kai ne a gari, batan kai kai? Sai ce mata a'a, ina zaune a masallacin Annabi alaihi salam, sai Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce wani da yake yanke zumunta ya tashi ya bar mana masallaci, shine sai na tashi. Ta tashi na ga bana zuwa gurin ki, bana hudda da ke, sai ga gara in zo in gaishe ki in sada zumunci. Sai da sai ka kyauta, amma me yasa Abu Hurairah ya faɗi wannan? Sai ya ce mata ni ban sani ba. Sai ta ce to kayi kuruciya, ko ma ka tambaye shi me ya dalili. Sai ya komo, sai ce ina da tambaya, a ɗazu ta ce wani da yake yanke zumunta ita shi, me a ciki wannan, me hikima? Sai ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya gaya mana cewa duk abin da ake na alheri a guri, ko mun albarka guri, idan mai yanke zumunta ya zo gurin, Allah zai ɗauki albarka kamar da yake yanke ruwan sama. To wannan ita ce illar yanke zumunta. Sannan mai Kitabul Kaba'iri ya kawo ta hikaya, ya ce wani bawan Allah ya zo aikin haji birnin Makka, to zai tafi Mina ranar 8 ga wata, sai ya zo da kuɗi masu tarin yawa zinari. Sai ya ce da mutane a Maka yana son ya samu wani amintacce wanda yake riƙon amana, zai ba shi kuɗin sai da da ɗan na buƙata, in an gama kutubar aikin hajji zai karɓi kuɗinsa. Sai aka ce masa ga wani nan mai amana ne, ka ba shi. Sai tattara kuɗin ya bashi, ya tafi Mina. Aka zauna 8 ga wata, aka tafi ran 9 ga wata, aka je Arfa, aka sauko, aka za kwana a Muzdalifa, ya dawo ya zo aka yi jifa, aka tafi ya koma Mina. Sai da aka gama duk jifan nan, kwanakin jifa, ya dawo Maka. Yana zuwa magana ya karɓi kuɗinsa ya hada hadarsa ta ciniki ya koma garinsu, ya tambaya sai aka ce wannan mutum ya mutu. Sai ce kwana ba shi ajiyar kuɗi, iyalin mutumin suka ce mu kuma bai gaya mana ba ko bai nuna mana kuɗin ba. Hankalinsa ya tashi. To sai ya je ya tambayi malamai a Maka cewa ya za a yi. To sai malaman birnin Makka na wannan zamanin suka ce abin da za a yi, ka bari sai talatainin dare ka tafi jijiyar Zamzam, in ka je sai kai kiransa, idan Allah ya sanar cikin wanda Allah ya ji kai zai amsa, kuma za ka ji inda kuɗin ka suke. Ya bari dare ya yi, sai ya tafi rijiyar Zamzam, ya je ya yi kira, ya yi kira, bai amsa ba. Sai da ya gaya mai suka ce to mutumin nan baya cikin wanda Allah ya ji kai, zo ka tafi rijiyar Barhut kai kiransa, in yana cikin azaba zai ansa. Yana zuwa Barhut, kiran farko sai mutumin ya ansa. Sai ce masa ni ne wanda na baka ajiyar kuɗi. Sai ce na binne su a guri kaza sai da gudun rashin amana shi sa ban gaya kuwa ba, in ka je ka tona za a ga gurin. Sai ce masa na haɗa su da girman Allah, ya aka ka samu kanka a wannan? Sai ce duk wani abu da Allah ya ce a yi na yi, na riƙe amana, an na shahara da ta kowa ya sani. Ya ce abu ɗaya ne ya fi min tsautsayi, na sada zumunci ta kowace fuska, akwai wata ‘yar uwata guda ɗaya sai na manta da ita, ba na mai da hankali a kan sha'aninta, ina mutuwa Allah ya kama ni laifin yanke zumunta, shine ga inda ya sani. To saboda haka kaga yanzu halin da muke ciki ya kamata mu gyara, mu fahimci irin abin da Annabi alaihi salam ya zo mana da shi na alkhairi, mu yi aiki da shi. Abin da ya tsawatar mana yake zai cuce mu, la mahalata sai ya cuce mu in mun yadda mun yi aiki da shi. To a taƙaice wannan shine ɓangaren zumunta. To sai ɓangaren makotaka. Idan aka ɗauke iyaye, aka ɗauke ‘yan uwa na dangantakar jini, to mutanen da suka fi kowa haƙƙi a kan mutum su ne maƙota. Ita maƙotaka dama da gidanku 40, gida 40 don maƙota ne, hagu da gidanku gida 40 don maƙota ne, sannan gaban gidanku gida 40 maƙota ne, bayan gidanku gida 40 maƙota ne. Saboda su gida 160 A hukuncin musulunci su ne makota. Waɗannan gida 160 na makotaka, abinda ake nema ga makoci ga waɗannan gidaje shine na farko, ka jurewa cutar da za su yi maka. Duk abin da makoci zai cuce ka da shi, kar ka rama, kar ka mai da martani akan wannan, kada ka maka kullace shi, kar ka yi fatan musifa ta same shi akan abin da yake maka na cuta. Sannan in ka haƙura ba ka rama cutar da yake maka ba, a wurin Allah bai isa ba, sai kuma ka yi masa kyautatawa, ka taimake shi, ka taimake shi, ka kyautata masa kamar yadda yake kyau, kamar cewa shi ma kyautata maka yake yi, dole sai kai masa haka. To wannan shine haƙƙin maƙotaka, kuma haka ake so a yi. To don haka Annabi alaihi salam ya ce mana su waɗannan maƙotan hawa uku ne. Akwai maƙoci wanda yake da haƙƙi uku a kan mutum, akwai maƙoci mai haƙƙi biyu, akwai maƙoci mai haƙƙi ɗaya. To sai yake cewa ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarisuhu. Jibrilu bai gushe ba neman wasiya akan haƙƙin maƙoci, sai da na tsammaci kafin wahayi ya gama sauka, Allah zai saukar da wahayi ya ce idan makoci ya mutu, makoci ya gaji duk abin da ya bari, saboda haƙƙin da yake cikin nan ƙarfi ƙarfi. Makocinka zai fahimci kuma ya amince ba za ya samu cutuwa ta hanyar ka ba, sannan ka zo mai imani kamar yadda Annabi alaihi salam yake nufi a wannan. Sannan kaga a nan gurin babu dama ka buɗe taga ta kalli gidan maƙocinka, babu dama ka saka indararo ya shiga cikin gidan maƙocinka, babu dama ka yi rariya ta shiga gidan maƙocinka, babu dama ka aji juye ƙasa ko dutse ko yashi a ƙofar gidanka inda maƙotanka za su dinga samun matsala wajen wucewa. Babu dama kai kiwon dabbobi ka sake su a unguwa su kuntata wa makota ta hanyar su shiga gidan su ci musu abinci ko su taru a ƙofar gida su kwanta, duk wanda zai wuce sai yana tsallaka ko ana tashin su. Babu dama kai kiwon kare ka sake shi a unguwa ya addabi 'ya'yan makotanka ko ya addabi wato 'yan uwa da za su zo gurin makotanka ziyara.